Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa shiri ne mai matuƙar nishaɗantarwa game da faɗakarwa. Shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su. Yau ma kaman kullum ni Fatima Muhammad Mudi zan jagoranci shirin. A yayin da a maudu'in cikin shirin namu na yau shine muhimmancin sanin abin da kake so a matsayinka na matashi. A yayin da muke tare da Halima Sani Lokoja, wanda matashiya ce kuma Malama Halima, abubuwan ma da yawa, ta ina ma zan fara yi musu bayani? Kun ga abin da yake burge ni da Halima shine matashiya ce, tana aikin gwamnati, sannan bata tsaya a nan ba, sai ta ringa tana amfani da muryanta gurin taimakon mutane, ba ma matasa kaɗai ba, wanda tare da ita yau za mu ji mai ya jawo hankalinta, sa'annan wani irin ƙalubale take fuskanta, yaya wannan abin, wani mataki ne ya kai yanzu nan ya wannan abin ya yi implementing ɗinta na ƙara zama wanda take a yanzu. Barkanki da zuwa cikin shirin namu.
Barkanmu.
To, Malama Halima, daga ina za mu fara? Za mu so mu ji, saboda ko da yake ni na san ki, masu kallon mu ba su san ki ba. So ba za su fahimci journey ɗinki ba. To amma za mu so mu ji, kafin ki da kika shiga makaranta, shin dama kina da ƙudurin taimakon mutane ne ko kuma a'a, a makaranta me kika karanta? Saboda na ga kina taɓan ɓangare daban-daban.
Haka ne.
Sosai.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Farko dai sunana Halima Sani Lokoja. An haife ni a garin Suleja, Niger State. To, gaskiya wannan abu da na fara yi, ba zan ce maybe, to zan iya cewa maybe daman can ina da ra'ayin taimakon mutane, amma maybe ban ɗauke shi irin haka ba, because kin san wannan normal ne kawai ka ji ka ga mutum kana tausaya mishi and wannan.
Ba kowa ba ne, Malama Halima. Ba kowa ne zai ji wannan tausayin ya ga wani na cikin wani yanayi ba, yana da daman taimakon shi, ya ji zai taimake shi.
Eh, haka ne. To a gaskiya dai abin da ya jawo hankali na ya sa har na fara irin wannan abun is yara almajirai haka wanda suke bara a kan titi. Gaskiya idan na ga abin ina jin ba daɗi.
Sosai. To amma masu kallon ba su san menene kike yi ba, duk da na gaya musu kina taimakon mutane da sauransu, kuma ina ganin ya shiga da aikin kaman har da jarida, saboda muna ganin kina hira da waƴansu mutane a kafafen sada zumunta. To za mu so mu ji tun farko, kina matakin primary school ne ko kuma secondary school kika ji a'a kina sha'awan yin wannan abun, ko kuma da kika je jami'a sai kika karanci wani abu daban, sai kuma kina yin abin da kike yi, sa'annan kuma kika shiga wani fanni daban, kika haɗa su duka biyu?
To, gaskiya tun lokacin maybe ina primary school ina da wannan abun a zuciya, eh, irin in yi studying mass comm ko kuma like law dai haka. Bari dai in ce mass comm ɗin. So but then kawai wani abu ya sa na zo kawai na canza ra'ayi based on wani abu da na gani na ji tsoro. So ina tunanin ba zan iya yi ba because of wannan tsoron da na ji.
Menene ya tsoratar da ke? Kin san muna da son hira. Eh, muna son da jin
harka na a ce mass comm haka, harka na fitowa ne, mutane suna ganin ka kana magana. So akwai hatsari sosai a ciki. Akwai hatsari sosai a ciki. So irin dai da na yi la'akari da irin haka kuma na ga misali, so kawai gaba ɗaya sai na ce gaskiya I can't, saboda ban so in sa rayuwana a cikin wani yanayi. Yes. But then kawai sai na zo na yi applying ma jami'a, na je na yi studying biology. Amma dai deep down, saboda daman tuntuni na taso ina da sha'awa.
da abin, sha'awan
Kuma ina gani yadda mutane suke ƙara yi, irin abin yana burge ni sosai. Kawai sai na ce to bari in fara a mataki kaɗan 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 haka mu gani. Kawai kuma na sa addu'a, na cire wannan tsoron da nake ji.
Sai kawai na ce bari in fara daga al'ummanmu, irin masu neman taimako haka.
To amma Malama Halima, menene ya tsoratar da ke tun farko ya hana ki zuwa ki je ki, ko ba ki son ki bayyana ma masu kallon mu ne?
Kawai dai irin kin gane irin yanayin lokacin ina dai ban da wayo sosai. Muna kallo ne parlour, sai irin aka sa movie haka. To irin kin san dama suna nuna abubuwan da ke faruwa ne yawanci. To irin masu irin abubuwan mass comm, 'yan jarida haka nan da sauransu.
Okay, ma irin documentary.
Yes. Yanda dai like zaki ga mutum ya fito ko ya faɗi gaskiya ko ya yi magana about someone haka. Kin gane irin abun? Eh, sai daga baya a zo a bi shi.
Ah, na gane
irin. To irin wanda, so I was like scared gaskiya, na ce ba na so in dai haka risk ɗin aikin yake.
Ba za ki iya mutuwa ma ƙasan ki ba kenan, Malama Halima. Ban ba ta ce haka ba, ni na faɗa masu kallon mu. Sosai haka ne. To Malama Halima, mu duba da kika gama jami'a. Na ga kafin ki gama jami'a, ina gani saboda ni mai irin bibiyan abubuwan da ke yi ne sosai saboda yana burge ni. Da kika gama jami'a na ga kin fara ɗaukan hotuna da sauransu, sa'annan kuma kika zo kika koma fannin yin hira da jama'a da jin ra'ayoyi na jama'a da sauransu. Shin a matsayinki na matashiya, wani irin ƙalubale ne kika fuskanta? Sa'annan kuma da kika fara wannan abubuwan, akwai wani irin koma baya da ya ja miki, ko kuma in ce ya aka yi kika tsallaka daga wannan shi ɗaukan hoton kika koma wancan?
To a gaskiya dai like na haɗa abu biyu ne a lokaci ɗaya. Saboda ko lokacin da nake pictures ɗin, saboda abin na raina, nakan je irin wurin almajirai haka in ɗauke su hoto, mu dai yi wasa, mu yi dariya haka. So kin ga like ina abu biyu ne a lokaci ɗaya.
Sosai.
To ina nan dai ina harkan pictures ɗina, but then kuma ina wancan. Amma already na ce bari yi focus a abu ɗaya da aka sani da shi, shine pictures ɗin.
Ki sa hankalinki a hoton ki
To da dai yanayi ya zo and then harkan pictures ɗin ya zo ya zama wani iri, because ko a gida lokacin da na fara pictures ba su yi supporting ba. Saboda kin san yadda nake mace kuma a
ana gani kamar aikin maza ne.
To sosai haka, to irin na yi facing gaskiya ƙalubale sosai. But then da suka ga na dage, na nace sai na yi, sai kawai na fara yi, na ci gaba da pursuing abin da nake so.
Masha
An zo ne kawai dai an samu dan wani matsala, so kawai for now shi yasa na yi keeping pictures ɗin aside, sai nake focusing on wannan saboda I think ya fi mahimmanci a tare da ni than wannan photography.
To amma kina ganin zaki ƙara komawa fannin ɗaukan hoto nan da ba da jimawa ba?
Ina da shi a rai and that's like it's part of my dream.
To amma ya kike iya haɗa irin abubuwa, zan ce kaman guda biyu ko uku a lokaci ɗaya, kuma a matsayin ki ma na matashiya mace? Ya saboda gani ake yi ai mata ba kowa ke iya double tasking ba. Amma ya ake yi kike haɗawa, zan ce kuma kin fito a gida da yawa da jama'a, ya kike yi kike ba ma kowa haƙƙin shi? Saboda a matsayinka na ƴa ma akwai haƙƙin iyaye, ƙanninka da ƴan uwanka da sauransu. Ya kike yi kike haɗa duka abubuwan nan a lokaci ɗaya?
To ni dai gaskiya a gani na bai zama min damuwa ba, because duk abubuwan da nake ina so ne. So zan yi shi ne with passion, like da cewa ina so in yi. So ba zai dame ni ba. And ko a gida ma ana supporting ɗina, so kin ga wannan harkar na gida ma ba zai zama min wani damuwa ba saboda sun san ga abin da na sa a gaba.
Masha Allah.
So shi yasa ba zai zama min wani damuwa ba gaskiya.
To amma ya aka kike haɗa abubuwa duka, zan ce kusan uku a lokaci ɗaya?
Akwai abin da ya fi haka ba, in na ga zan iya yi zan yi.
Masha Allah, saboda san abin ne a ranki.
Sosai.
To Malama Halima, mu ji me ya fara jawo hankalinki zuwa taimakon mutane?
To kamar yadda na gaya miki a baya, abin da ya jawo hankali na na fara wannan abu shine yadda nake ganin yara almajirai haka suna bara akan titi. Amma babban abin da ya ƙara tayar min da hankali na ji ina so in yi shine there was a time haka a school ne lokacin, kamar na je kasuwa ne, sai na ga yara guda biyu. Like ɗayan bai kai 3 years ba.
Subhanallah.
Shi kuma ɗayan I think 1 year old plus ne haka. Na ce, "A'a, yaya, ina iyayenku?"
Shekara ɗaya?
Eh, sosai.
Ɗayan kuma shekara 3.
Shekara 3. Sosai.
Sai na ce, "A'a, wai sun fito neman, suna bara." I was like, "Bara?" So irin sai nake sa kaina a shoes ɗinsu. Kuma abin da yasa na ce miki ina jin ba daɗi, saboda waɗannan yaran, it's either iyayensu ba su da yanda za su yi ne, su ma ba da son ransu ba ne, maybe misali yasa suka turo yaran nan bara. So kawai abin yana ta damina, a lokacin ban da abu sosai a hannu, kawai sai na ba su abin da nake da shi. But then ko da na dawo sai ina ta jin ba daɗi ya, saboda na ce ni a haka waɗanda na gani kenan, ban san waɗanda akwai Maybe akwai su da yawa wanda ma ba su kai waɗannan ba.
Suna ranki. Allah adadin waɗanda.
Kawai sai na zauna, dama ko a lokacin a school din ina harkan photography ina, kuma kin san rayuwar student eh, kin san rayuwar student ba ka da, ba za a ce kana da wani hali sosai ba.
Ɗaukan hoto kenan, Sai a hankali.
But then kawai sai na zauna ina shawara da friends ina, suka ce, "Yeah, it's a good thing, ko da baki da wani abu for now, like su ma su yi feeling kaman suna rayuwa mana, suna da rayuwa." So muka zauna kawai mu yi shawara, mu je mu bincika inda almajirai suke, kawai mu je a yi pictures, mu shiga cikinsu, a yi wasa, a yi dariya. To even that wannan abin kaɗai, like it makes me happy, saboda ko ba komai ka zama sanadiyan wannan ɗin
Eh, farin cikin wani Sosai, haka ne.
na mutum. To irin haka, so sai na fara lokacin har na fara da wani wannan Almajiri Has a Soul. Irin abun ina ta samun discouragement from every angle, saboda zaki ji ana cewa ke akan ki aka fara, kafin ke dubu sun fara fighting akan wannan abubuwan almajiran, amma kin ji an yi magana akai irin abubuwa haka.
Me yasa? To,
To lokacin har na fara like kamar ina so in bari, aka fara kashe min gwiwa, but then kawai na ce, "I don't care, maybe wancan yayi bai ci nasara ba, ni I'll keep on pushing."
Sosai haka ne.
Maybe idan zan zama sanadiyan abin da zai sa like a ji a duniya, zan ci gaba da pushing. Kawai sai na ci gaba da yi, ina da wani page, Almajiri Has a Soul. Da na dawo gida sai na gaya ma mommy, na ce ga abin da nake so in yi. Ta ce, "To shikenan, it's a good thing, amma kar ki takura kanki, you do abin da kike
Abin da zaki iya yi.
Kan zaki ga na ce ni na fi so in yi abincin mutane 200 kawai. Sai ta ce, "A'a, in ƙarfin ki bai kai haka ba, kar ki. It's better ko mutane 50 ne a ce abincin nan da zaki dafa su ci su ƙoshi, dan wannan 200 da za a sa musu kaɗan kaɗan ba za su ci su ƙoshi ba." Sai na ce to. At times ina samun support, idan kuɗi na bai kai ba haka takan taimaka min, ita ma ta ɗan ba da wani abu ta min girki. Duk mu je dai muna zuwa schools ɗin almajirai, ana raba musu abinci, muna kuma hira da malamansu.
Malamansu.
Eh. To irin dai ina kan haka, ina kan haka, ina rayuwa da almajiran, sai na yi finding out su ma almajiran like akwai greediness a tare da su. Kin gane?
Son kai, son Rashin wadatan zuci za a kira shi ko son Subhanallah.
Yes, sosai. Duka, komai ma suna da shi. Kin gane
Amma kina ganin me yake haifo irin haka ɗin?
To I think maybe lack of ba tarbiyya. Farko ma kenan, ba tarbiyya. Dan da suna samun tarbiyya, at least za su san like they should be contented. Ai kin gane irin contentment ma. Amma irin suna da son zuciya da son kai dai da sauransu, wanda which kai kana son abin da baka kana so a maka abu, amma baka so dan uwanka ya samu.
Na gane.
Irin haka, yawa.
Sosai.
So kawai sai na ce still ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, amma dai like for that part, daman lokacin na yi ne kawai for almajirai. Sai na zo na gane ai ba almajirai kaɗai ke neman taimako ba, saboda akwai marasa ƙarfi wanda za ki ga su ma suna cikin wani yanayi haka dai da sauransu. So na yi deciding kawai yanzu in fara yi both side, wanda wani matsalan mutum idan bai fi ƙarfi na ban, Allah ya yarda, in ina da hali zan taimaka, in kuma ya fi ƙarfi na, to Allah zai taimaka.
Zi Allah sosai, kowanne ma naki ɗin taimakon Allah ne, haka ne sosai. To Malama Halima, ya kika fara sanin, kin ga abin nan da kika yi daga farkon shi har zuwa ƙarshen inda kika muka da tsa'aya a yanzu nan, sanin muhimmancin abin da kike so ne. Ya aka yi kika fara sanin muhimmancin abin da kike so har kike bin shi, duk ko da kin samu sakewan gwiwa daga mutane ko 'yan uwanki, kike ji ai kawai bari yi? Ya kika fara sanin abin da kike so kenan a ranki? Kin san akwai yanda gashi kana son abu, amma saboda abubuwa za ka iya barin su, amma ina ganin ke kin san muhimmancin shi ne, shi yasa kika ci gaba da bi.
To Farko dai in ce maybe babban wani mahimmanci ma shine at first ina jin daɗi, like daɗin da nake ji ma, it's something to me.
Sosai.
And then kuma zaki ga irin abu, wani abu ne da kin ɗauko mutum daga cikin wani yanayi, kin ɗan Taimaka mishi, kuma addu'o'in nan da ake yi da kuma zaki zama sanadiyan like farin cikin mutum, shi ma ai wani abu ne.
kin sa shi farin ciki.
So irin wayannan abubuwan kuma ni kawai idan na ga mutum a wani yanayi ina jin ba daɗi, kuma na san maybe duk abin da nake da shi ko ya ne idan na bashi zai yi farin ciki, kuma in ya min addu'a ban san ina addu'a nan zai je ba.
Tabbas haka ne.
Irin haka, to shi yasa nake pushing, nake ci gaba da yin abin da nake so in.
Wani irin Kike gani, wani irin ƙwarin gwiwa ke ganin wannan abin yake ba ma matasanmu na waje a tattare da mu? Saboda yanzu zaki ga abubuwan da yake yawo a rayuwar matasa ba ina ganin abubuwan da ya kamata a ɗauke shi da mahimmanci ba ne. So da yawa zaki ga matasa kamar sun fi bin, zan ce, trends, irin abubuwan zamani da yake faruwa, su ma suna son su ga sun hau wancan motan saboda wannan da mota. Wani na son ya ga yayi abu ko ta halin kaka saboda a san shi, saboda wani abu da ina ganin zai iya jawo mai halaka daga baya. Shin ya kike gani irin wannan abun da kike yi, sa'annan kike sa shi a shafukan yaɗa sada zumuntanki, kike gani zai iya ƙarfafawa matasa?
To, na farko dai na san maybe abin da nake yi abu ne da duk wani mai zuciya, ko in ce mai imani dai haka, zai like idan ya gani zai ji ba daɗi. Kuma wani sanadiyan jin ba daɗin nan da zai yi shi zai ƙara ƙarfafa mishi gwiwa ya ce yes, ni ma ina so in yi abin da take yi. Ni ban damu ba idan zaka bi footstep ina ma, maybe a ce ko kana min hasada ne, like you want to do abin da nake yi or even more, ban damu ba, as long as zaka yi kuma zaka taimaki mutum, to wannan ma.
Da akan za ka yi wanda zai jawo maka halaka a misali, na fahimci abin da ke ƙoƙarin faɗa. To Malama Halima, mu duba a yanzun nan, a duka taimakon da kika yi ma mutane har ila yau, akwai wani wanda ya taɓa girgiza ki sosai ya hana ki bacci kwana da kwanaki?
Gaskiya akwai. Saboda na zo na haɗu da wani baba. Baban yana da iyalai, like yana da family, akwai yara sosai. Saboda ni maybe duk wayanda nake taimaka ma ma yawanci almajirai ne ko kuma irin wayanda ba su da ma dangi, sun dai zo ne kawai. Amma wannan shi ya nema ya ganni ma. Saboda I think ya ji labarin abin da nake yi ne ko wani abu, ya nema ya ganni, sai na ce to shikenan, babu damuwa. Sai na ɗauki ƙafa na sai na je gidan. Wallahi gidan nan da yake kwana, kare ma ba zai iya kwana cikin gidan ba.
Subhanallah.
Like yanda yake rayuwa gaba ɗaya kaman ba mutum ba, kaman bai da iyali, kaman bai da like family. So na je dai na ji matsalolin shi, na dai ji abin da gaskiya har yau, har yau idan na tuna na ji abubuwan nan bana iya samun sukuni, although ya samu solution kuma hankali na ya kwanta. Amma har yau idan na tuna irin halin da ya tsinci kanshi a ciki, because ina tunanin kafin ya haɗu da ni haka fa yake ta rayuwan shi. Kin gane irin abu? So wannan abu dai gaskiya, wannan labarin baban ya taɓa ni sosai, ya taɓa ni sosai har
Ya irin abubuwan nan suke shaping tunaninki? Ya kike kallon duniya a matsayinmu na mutane gabaki ɗaya, zan ce da rayuwar duniya, ya kike kallon mutane? Saboda kin san akwai abubuwan da idan ka gani ko kuma irin halin da ka faɗa ko kuma idan ka ji abubuwan da mutane suka faɗa ko kuma abubuwan da rayuwa ke throwing ma mutane, yana canza maka tunani akan rayuwa gabaki ɗaya. Ya irin abubuwan nan suka yi shaping ɗin tunaninki?
Gaskiya ba irin tunanin da ban yi ba gaskiya, saboda at first ma da na duba abun na ga dangin shi ne fa suka mishi haka, like jininka sun iya maka haka. So kawai na kalli rayuwar na ce wannan duniyar da muke ciki kawai sai Allah, saboda naka idan zai iya maka haka, na waje fa ya zai kasance? Kawai yanzu duniyan ya zama sai addu'a, whether naka ba naka ba, kawai yanzu duniyan sai addu'a. And yanayin da wasu ke tunani, gaskiya abin sai ya dinga bani mamaki.
Saboda zaki ga maybe yawanci ni yanda nake tunani is different from yanda wani yake tunani dole. Abin da zan ji ya mun ba daɗi, shi wani idan yayi normal ne, ba zai ji ba daɗi ba.
Tabbas, maganan ki ya tuna min da wani bawan Allah da ya ce motan shi ya ɓaci a kan hanya. Ba a ƙasan yake ba. So sai da ya zo sai motan shi ya ɓaci a kan hanya. Da motan ya ɓaci a kan hanya, Malama Halima, sai yake cewa ya jima, ya jima, ya kai awa 5 a tsaye a gurin, rana ya buge shi. Sai da aka gama sai yake cewa duka rayuwan shi babu abin da ya taɓa wahalshe shi kamar wannan. To kin ga yanzu da idan za a saka shi da wani, ina ganin shi yasa ake cewa mu kalli na ƙasa da mu kowane lokaci.
Zaka samu wadatan zuciya.
Sosai sosai, contentment ɗin nan kuma zai gyara maka tunaninka gabaki ɗaya.
Saboda kin ga ko issue in baban nan da na fara gani, so sai na yi tunanin, "Kai Halima, me kika je kika shiga haka?" Because lokacin ma da abin ya faru, ni ban san yana da iyalai ba. Ko lokacin da ya neme ni, ban san yana da iyalai ba. Sanda na zo tukuna yana bani labari, yana cewa yana da yara manya fa, like yana da jikoki.
To kuma ina yaran suke?
Yaran ba wai wayanda zaki ce zaki tunanin okay ba su da hali bane or zaki sha mamaki idan kika ga yaran, amma baban su ke cikin yanayin. So but then sai kawai na fara jin kira from nowhere, kawai irin kamar they are threatening me haka, kamar me yasa zan je in sa babansu a in ɗauki babansu, wa ya mutu wa ya tashi, za su zo a yi kaza, za a yi kaza. Na ce fine, tunda har mutumin nan shi ya neme ni, kuma ba ko ba ma shi ba, tunda na riga na shiga wannan harkan, na san ko ba jima ko ba daɗe sai na samu irin wannan. So tunda na shiga, dole zan cire duk wani tsoro and I should be ready to face duk abin da zai zo gabana as long as ina da gaskiya. So sai kawai na ce fine, duk abin da za su yi su yi, ko court za a je, na yadda zan je, because ina zaune shi ya kira ni, kuma da yaddan shi na ɗauka na sa saboda ya samu taimako, which ko human rights za a kai wannan abun, su ne maybe za su shiga matsala saboda yadda suka bar mahaifinsu haka. But then kawai sai na ce me na je na shiga, na ga issue din shi ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa na, ba ni da wannan halin.
Ba ki da irin ƙarfin zuci.
Sosai, ya fi ƙarfi na. Kawai na bar ma Allah lamari na. Kowa dai da na sa ya tausaya ma baba, irin a samu foodstuff haka a kai mishi, ana dai ta sa kuɗi haka, aka samu foodstuff aka kai mishi. Ƙarshe dai still, because akwai inda a ɗakin shi inda ma yake da kyau ɗin yana leaking. So kullum wallahi idan ana ruwa hankali na baya kwanciya, saboda na san baba yana cikin wani yanayi. Wani ɗan ƙaramin wuri suke shiga su kwanta da shi da 'ya'yan shi ƙananu. Ruwa kawai yana zuba musu a ɗaki. Kawai sai abin irin yana ta damina. Sai rana ɗaya kawai Daddy ya ce wai in ga video in baban nan da na ji kowa na miki magana a kai, because idan aka zo gida ma za a ce, "Kai, na ga abin da kike yi ya bani tausayi," da sauransu. To irin da sai Daddy ya ce mu gani mana, sai na bashi ya gani, ya ce a'a, to yana so in kai shi gidan baban. Sai na ce to shikenan, ba damuwa. A ranan na shirya muka je. Muna zuwa sai Daddy ya gani, ya ce a shi yana so ya gyara mishi gida. Suka dai yi magana, sai ya ce yana so ya gyara mishi gida, saboda Daddy ya san ya riga ya fi ƙarfi na abin, ba zan iya yi ba. Ya sai dai irin ya ce a'a, shi baya so a gyara mishi gida, ya fi so ya koma gida, ya koma ƙauyen su can kawai ya fi mishi kwanciyar hankali. Saboda here you are, kana zaune a wuri ga 'ya'yan amma kaman ba kowa. You are left with nobody, ba kowa tare da kai sai Allah, kuma kana cikin wani hali. So gara ka koma cikin 'yan uwanka. Aka dai yi bincike, aka ce to shikenan, fine. At long last dai Daddy ya ba da mota aka kai shi gida, aka yi komai da komai. To irin sai na samu na ji kamar an cire min wani abu daga cikin rayuwa na sosai, saboda tunda na haɗu da shi gaskiya ban samu bacci mai kyau ba, saboda duk wanda ya sani ya san labarin baba. Banda wanda suke gani a media, har wanda nake tare da su a office entirely ba wanda bai sani ba, saboda yanayin yadda abin ya taɓa ni. To kin ga da na ɗauko abin da ya fi ƙarfi na, da roƙon Allah da ikon Allah, sai Daddy ya shiga lamarin, sai aka samu sauƙi.
Masha Allah. To duka abubuwan ga, akwai ran da kika taɓa tashi kika ji ba kya son ki ji kin gaji saboda irin nauyin da abin yake kanki? Malama Halima, bara mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, mu je mu numfasa, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. To masu kallon, muna fatan kuna bibiye da mu kuma kuna jin daɗin shirin namu. A daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna bibiye da mu a yayin da muke tare da Malama Halima Sani Lokoja, wanda da ita muke tattaunawa muhimmancin abin da ya kamata matashi ya san yana so. A yayin da muka tambaye ta kafin mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, shin tun da ta fara abin nan ta taɓa jin ta gaji ko kuma ta fasa? Malama Halima, kin taɓa jin kin gaji da abin nan da kike tun daga farko da kika fara har yanzu, kika ji kaman kai, bari in bar shi kawai saboda na gaji, saboda nauyin irin abubuwan da kike ji da sauransu?
Gaskiya ban taɓa jin na gaji ba. Hasali ma, like, ina jin ina so, I want to do more. Ban taɓa ji na gaji ba. Kuma ko ina tunanin maybe at times a ce akwai abin da zai zo min wanda ya fi ƙarfi na, na riga na sa ma raina ko ya fi ƙarfi na, Allah ma ba zai kawo min abin da ya san ba zan iya solving ba.
Sosai.
So with that, gaskiya ban taɓa jin
Za ki fasa ba.
Zan fasa ba.
Masha Allah. Irin ku ne ake ajiyewa a duniya domin su taimaki waɗansu. To Malama Halima, mu duba irin ƙalubalen da mata matasa suke fuskanta, kasancewa ke mace ce, gashi kin gama matakin primary, secondary, jami'a ma kin gama, kuma gashi kina aiki, zan ce ba aiki ɗaya ba, biyu, da wanda kike yi na gwamnati da wanda kika sa ma kanki. Wannan ina ganin abu mai kyau ne, abin san barka ne, abin a yaba miki ne ƙwarai. Kin taɓa fuskantar wani irin ƙalubale tun ma musamman irin wanda mu mata muke fuskanta a gida, idan kana aiki baka yi aure ba, sannan ka kai matakin ka yi aure, wanda ina ganin kowace mace inda ta kai irin wannan matakin sai ta fuskanci ƙalubale, duk da dai ba duka ba ne, amma yawanci ana fuskanta. Shin kin taɓa fuskanta, kuma ya kike jin abun, in eh ne, in a'a ne? Sa'annan wani shawara zaki ba wa mata matasa da suke irin wannan mataki na rayuwarsu?
To, gaskiya ta fannin wani ƙalubale da ake fuskanta na aure, idan ma akwai, gaskiya ban ɗauke shi as ƙalubale ba, saboda na san in Allah bai ce za ka yi ba, lokaci ne.
Sosai.
So sai lokacin ka ya kai za ka yi. So wani maganan mutane ko kuma maganan da ake maka a gida kar ya dame ka. Saboda duk yanda aka kai ga pushing abin, idan Allah bai ce za ka yi ba, ba za ka yi ba.
Tabbas.
So ban ɗaukan wannan as wani ƙalubale gaskiya na wannan.
Sosai.
Kuma maybe shawaran da zan ba ma matasa ne wanda suke irin mataki na shine, like, irin waɗanda ba su da abin yi ko kuma duk dai masu abin yi, marasa abin yi, I can say maybe it's never too late and it's never too early.
Watan ba lokaci ya zan fassara abin, kin san shirin Hausa ne. Lokaci baya taɓa yin ƙaranci kenan, idan ka tashi yi za ka yi.
Sosai.
Lokaci, duk da lokaci baya jira.
Sosai.
Amma kuma
Wannan abu ne da idan ka sa ranka za ka yi, za ka iya yi. And a shawarce ma ni zan iya cewa maybe tun mutum yana ƙarami ya kamata a ce yana da side hustles saboda halin rayuwa. Be it maybe a ce namiji ne, za a iya sa shi a mechanic da dai sauransu, abin da yara suke yi. In mace ne, su tailoring ɗin nan, su duk dai sauran abubuwan da ake yi, ya kamata a ce yaronka idan ya je school ya dawo, ya je islamiyya, maybe weekends ya dinga zuwa, saboda yanda rayuwa ya zama yanzu.
Sosai.
Like matasanmu na yanzu, they want easy money.
Suna son su samu kuɗi a sauƙaƙe kenan, eh.
Yes, hakan nan, Kuma nothing good come easy ai. Nothing good comes easy, saboda ko iyayenmu ba haka suka yi ba, sun tashi ne sun nema. Kuma kin gane, there's this joy idan ka san cewa kana cin halal ɗinka ne.
Eh, irin farin cikin da kake samu idan kana samun kuɗinka ne.
Kuma ka san halal ɗinka kake ci. Amma matasan yanzu gaskiya suna so kawai irin tashi ɗaya ne su yi kuɗi, which ba haka ba. Ko da aka haife mu ma, ba wai mun tashi ne mun gan mu da girman mu ba. Step by step ne. So idan aka yi haƙuri kuma aka ji tsoron Allah, insha Allah inda kake so ka kai za ka kai. Kuma sai kana pushing, ka ci gaba da pushing, kuma ka ci gaba da haƙuri. Haƙuri ma, most especially haƙuri. Saboda yanzu zaka ga ka fara abu, sai ka ga ba ci gaba, like you are down da sauransu, zaka iya cewa ka bari in bari ko in kama wani abu kaza. A'a, kar ka bari, keep on pushing.
Allah kaɗai san abin da ke gabanka. Amma saboda rashin haƙuri, sai ka ga abin da yake so ya same ka a gaba, ka yi destroying nashi tun kafin ma ka yi reaching wurin ka gani. So a dai ji tsoron Allah kuma a ci gaba da haƙuri.
To amma Me kike gani yake jawo matasan yanzu nan suke son su samu kuɗi nan da nan?
Komai yana da lokaci.
Kowa ke son ya ga shi ma yana da kuɗi, kowa ya ga yana son ya ga yana da babban mota, kowa na son ya same shi a wannan lokacin. Har shi yake haifar da zaki ga matasa da yawa suna faɗawa abubuwan da bai dace ba.
Wani yanayi,
Wani ya je yana kwatan kuɗin mutane, wani na aikin dai da zai tawa al'umma gabaki ɗaya da hankali. Me kike gani yake jawo wa'annan abubuwa?
To zan iya cewa maybe abin da nake gani, to ni me zan ce ma, in dai ba hasada ba. To in ba hasada ko kuma da son baka da kitson wani, baka da gashin wani, ai ba za ka ce za ka yi kitson wani ba.
Eh.
To yawanci abin da ke faruwa, maybe a ce in a group haka, a ce maybe kai kana da hali ko kuma maybe kai ka zo ka samu hali, I don't know me kake yi ba, saboda wannan jealousy in da san nima ina so in kai inda zaka kai, so zan iya yin komai for that money, like saboda nima in kai abin da kake yi. Ko a ce ka sai mota kaza, nima kawai zan so in na fita a gani da mota da ya fi naka ko wanda ma bai kai naka ba, nima kawai in yi reaching level ɗin da kake. So duk irin wannan zan iya cewa kawai me zan kira shi ne in general, kawai dai a yi haƙuri.
Sai fa a yi haƙuri matasa.
Kawai dai a yi haƙuri, saboda baka da gashin wani ba za ka ce za ka yi kitson wani ba.
Kuma idan abin da mutum bai gane ba shine, a misali da kika kawo maganan a ce hasada misali, ina gani idan kaga wani na da wani abu, kai ma kana sha'awan shi, guri biyu ne zai iya maka amfani.
Komai lokaci ne.
Ina ganin hanya biyu, mai kyau, mara kyau. Zaka iya roƙon Allah ya sa ma wannan mutumin albarka, Allah ya baka wanda ya fi shi. Idan ka yi haƙuri ka ci gaba da bin hanyar ka tsarkakakkiya, sai ka ga Allah ya kawo maka ma lokacin da baka tsammanin wannan abin sosai. Ina ganin matasan mu abin da suka kasa ganewa kenan. Amma Malama Halima, ki mana magana akan sana'a. Ya kamata a ce matasa idan suka taso su koyi, suna da irin ƙaramin sana'ar hannu haka. To shin kina ganin me ya sa matasan yanzun nan zaki ga suna da rena sana'a? Ina ganin ko kusan kowane shiri na ina zo sai na yi maganan rena sana'a, saboda abin na ci min tuwo a ƙwarya. Misali, zaka ga matashi, an san mu ne ginshiƙin al'umma, amma zaki ga matasan yanzu nan akwai kasala, ba a son a yi abin da ya dace da sauransu.
To zan iya cewa wannan maybe rashin wadatan zuci ne, saboda zaka ga maybe kana abu, ko in ce kawai yanda zamanin ne ya zo yanzu, kawai yaro kawai ya fi so ya ga, ko in ce matashi ya fi so kawai ya tashi ya ga yayi kuɗi, which ba haka ba ne, ba zai yiwu a haka ba. Dole sai ka yi haƙuri, ka bi rayuwa a hankali. Dan maybe zan iya cewa in dai maybe kana da sana'a, da yanzu kana da wadatan zuci ma misali, ba za ka taɓa rena sana'a ba, saboda da wannan sana'an da ka rena, iyayenmu shi suka yi har suka kai, ƙila ma bai kai wannan sana'an da ake yi ba.
Maganan da kike yi, Malama Halima, kin san kafinta yanzu nan, masu kafinta su ne masu kuɗi.
Har suka
Da kana rena shi. Mai kafinta yanzu zai siya miki gida ma keke, mota, ya kai 'yan uwan shi Saudiya, kuma da wannan kuɗin kafinta, saboda me?
Kuɗin,
Yanda zamani ya zo da shi. To yanzu nan mu duba yanzu nan irin rawan da matasa suke takawa a kafafen sada zumunta, duba da ke ma kina amfani da kafafen sada zumunta gurin yaɗa abubuwan da kike yi da sauransu. Shin kina ganin akwai wani illa da wannan abun yake da shi, ko kuma akwai wani ci gaba na muhimmi da yake jawowa a rayuwar matasa? Sannan illolin kina ganin sun fi yawa ne akan muhimmancin abun, ko kuma muhimmancin abun sun fi yawa akan illolin ne?
Wai social media? To, abin ya zan ce ko vice versa ne, ko kuma in ce maybe illolin sun fi yawa gaskiya. Saboda at times ai abin da ake yi a social media, akwai abubuwan da ake yi marasa kyau. Kuma a ce yanzu matasanmu na yanzu, like a ce 70% of mu gaba ɗaya in general, ban cire kowa ba, mu matasa misali. Idan kaga ana yin abin kirki, za ki ga ai ko ke idan kina going through social media, abun banza idan aka yi zai ya fi samun likes, views da like.
Account ɗin ma gaba ɗaya followers ɗin shi zaki sha mamaki. Amma in wani abin kirki ake yi, zaki ga views ɗin ba su da yawa, saboda kawai ana feeling kamar ba abin da muka zo yi ba kenan a nan, kawai mun zo ne mu ga abin da za mu gani and mu wuce. Ba a tsayawa a ga wai abin kirkin da ake har ya like ya ilmantar da su ko kuma ya sa ya yi wani samu inganci a rayuwansu. So gaskiya illolin shi ya fi yawa, saboda mostly yanzu abin da ma ake a social media din, ai sai dai addu'a kawai. Kuma matasanmu yanzu da yaranmu gaba ɗaya abin da ake so kenan.
Subhanallah. Amma kina ganin akwai hanyar da za a bi a magance wannan abu?
Hanya kuwa?
Ba kya gani kamar akwai hanya?
Gaskiya sai dai addu'a.
Eh kam, addu'an kam shine babban ina gani.
Gaskiya. To yanzu abin ya fi ƙarfin tunani.
Sosai, tabbas haka ne. To Malama Halima, mu ƙara dawowa kan maudu'in mu, watan shine mahimmancin matasa su san abin da suke so a rayuwar nan. A matsayinki na matashiya, sa'annan wanda ta bi abin da take so, zan ce duk da kin je jami'a kin karanci wani abu daban, abin da kike sha'awan yi kina yarinya shi kika zo kika ringa practicing ɗin shi, da shi har kika ringa taimakon mutane iya wanda zaki iya taimako. Shin wani irin kira zaki ma matasa akan mahimmancin son abin da suke so, su bi abin da suke so in dai mai kyau ne?
To, kiran da zan musu a nan shine su yi haƙuri. Su yi haƙuri gaskiya, su ci gaba da idan dai like ka ji kana son abu, ka ci gaba da pushing.
Tabbas.
Kar ka bari maybe maganan mutane ko kuma abin da za a faɗi, as long as ka san abin da kake yi bai saba addini ba, bai saba ma Allah ba, keep on doing it. Like ka ci gaba da pushing, whether maybe kana da support ko ba support, idan aka ga ka fara yi, wannan passion ɗin da kake da shi ma abun zai ja mutane su taimaka maka.
Sosai.
Saboda kin gani, ko da na fara, ni na fara ni kaɗai ne, ba wanda ya yi supporting ɗina, amma na ci gaba da yi saboda abin da nake so in yi kenan. Ina jin daɗi idan ina yi. So ganin haka da jajircewa na yasa yanzu ina da masu taimaka min sosai. To irin haka shawarar da zan bayar shine gaskiya a yi haƙuri, haƙuri first, because wasu za su ga ai ban da kaza, to in ma na ce zan yi kaza, ta yaya zan fara? Oh, kaza kaza. Ba haka bane. Kawai ka ci gaba da haƙuri, kuma ka ci gaba da addu'a, kuma ka ci gaba da abin da kake so ka yi. Keep on pushing. Insha Allah wata rana zai zama labari.
Tabbas haka ne. To kafin mu ce, ina ganin lokacin yana gab da hararo mu ko kuma ya fara hararo mu. A matsayin ki na mace matashiya yanzu nan, kasancewan mata yanzu nan ana ganin kamar mun fi yawa, sannan mun fi yin abin da ba shi da amfani a kafafen sada zumunta, duk da ina ganin kamar ba haka ɗin ba ne. Ko haka ɗin ne dai, kin san ba za ka fito saboda kada a ce son kai, kai mace da sauransu. Wani irin kira zaki yi ma mata matasa a waje na ganin kaman kama kanka da tsare mutuncin kanka, duk da na ga a lokacin nan idan ka kai wani mataki a rayuwanka, in har kai mace ce matashiya ka zo daga cikin arewa, duk yanda zaka kai sai ka samu masu aibanta ka, masu ƙoƙarin ɓata maka sunanka. To wani irin kira zaki yi wa mata akan ta wannan fannin na rayuwa? Saboda mu ne fa masu ba da tarbiyyar nan.
To, ban da abin cewa gaskiya, sai dai in ce kawai a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah, because mutuncinka shine komai. Idan ka kama mutuncinka, zaka ga a rayuwa ma ka ci gaba. Amma matanmu na yanzu, I don't know, maybe kawai rayuwar da suka ɗauka, suna tunanin maybe idan ka fito ka yi wani abu shine za a san ka ko kuma maybe za ka yi suna, which ba haka ba ne. Duk yanda za ka yi, mutuncinka dai shine a gaba.
Sosai haka.
Kuma da yanayin da kake a haka zaka je ka yi training wasu.
Haka
So idan ka kama mutuncinka da darajanka, ka san like darajanka da kimanka da cewan kai ya mace ne, to I think komai ma zai zo da sauƙi idan dai har ka san wannan darajar naka na zama ya mace, to.
To Malama Halima, mu duba lokacin nan.
Ba sai an tsaya dogon magana a kai
Duk da haka za ba a yi dogon magana saboda ina son matasa su ji daga bakin ki. Ke matashiya ne, kin fahimta, kuma matashiyan ma abin da kike yi, wa'yansu duk ma ana gani a yanzu nan ba a Mutum ba kowa ke iya double tasking ba. Ba kowane ɗan adam ne zai iya yin abu ya wuce guda biyu, guda ɗaya a lokaci ɗaya ba ma. Amma ke kin yi ɗaya, biyu, uku. Malama Halima na aikin gwamnati, tana ɗaukan hoto, sa'annan kuma tana amfani da shafukan sada zumuntanta gurin taimakon al'umma. To Malama Halima.
Kuma chef ce ni.
Ah, to kin gani, gata tana girki. Gaskiya abin yayi yawa. Ba zan ce ya yawa ba, Allahumma barik. To Malama Halima, mu duba. Yanzu nan a wannan lokacin, duk da abin nan da kika faɗa akan mu mata ne, tarbiyya da sauransu, mace kamun kai da sauransu. A wannan lokacin zaki ga mace duk yanda ta kai da kamun kanta, sai an samu wani ko na kusa da ita ko na nisa ya aibance ta. Ko ki ji ana ce mata 'yar iska, ko ki ji ana cewa ai da ita iyayenta suke kuɗi da shi yasa ko ta ƙi yin aure ko ta yi wani abu. Sai kin samu dai mutane suna faɗan wani abu illa a kanta, duk kuma yanda ta kai da kare mutuncinta. Shin kina gani ta ya mata za su iya toshe kunnensu kada su ji, su zama masu riƙe wannan mutuncin kansu? Saboda kin san ba kowace mace take da wannan ƙarfin zuciyan ba. Kuma amma kin faɗi wani abu a baya da kika ce babu, Allah ba zai taɓa ɗaura wa bawa abin da ya fi ƙarfin shi ba. To amma me za ki iya cewa?
To, ni dai gaskiya abin da zan iya cewa shine, ai ba abin da ya wuce su toshe kunnen su kawai. Saboda idan ka ce za ka bi maganan mutane ko kuma maganan abin da wani yake faɗa, to ba za ka je ko ina a rayuwa ba.
Tabbas.
Ba za ka taɓa zuwa ko ina a rayuwa ba idan ka ce za ka bi abin da wai ake faɗi ne. As long as ka san, like, kai ka riƙe tarbiyyanka kuma ka riƙe mutuncinka, ka san darajan kanka, kuma kai da iyayenka gaba ɗaya kun san ba haka ba ne abu. So to hell with abin da mutane za su faɗa. Bai kamata ya dame ka ba saboda maganan mutane kuma in ma baka yi abu ba, kullum dole za a yi magana.
Tabbas.
Ko ka yi abu mai kyau za a faɗa, za a yi magana. In ka yi mara kyau za a yi magana still. So me yasa za ka bari maganan mutane ya dame ka? Mutane ba su da ranan ƙare magana, ƙila sai ran da ka bar duniya.
Tabbas.
To kuma ko ka bar duniya za a samu wanda ya ce, "Oh, ita ba fa ta taɓa kaza, ta yi kaza, ta yi kaza." So yanzu kana raye and you are using their words maybe ya dame ka.
Ya yi defining ɗinka, eh, sosai.
So ba za ka taɓa yin abin da zai fishe ka a rayuwa ba. Sai dai kawai maybe abin ma ya dame ka kuma ya zo yana tasiri a zuciyarka, which su kuma abin da suke so kenan su gani. In ana magana a kanka, wannan matsalan su, su ya dama, su ne ba su da aiki maybe da za su zauna suna magana a kanka. But kai ka ci gaba da yin abin da ka san ya kamata kuma ya dace. Da kansu za su zo su gane maybe abin da suke faɗi ba haka
Kuma kin san wani abu, ban taɓa ganin wanda ake magana akan shi da Yayi ƙasa ba.
Yayi ƙasa ba.
Za ki ga kuma sai Allah ya ringa Ɗaga shi sosai, haka ne.
ɗaga ka. Which saboda ka bar ma Allah lamarinka, ba za ka ce maybe you go and fight people over abin da ake
Ko kuma ka ringa jin haushin mutane sosai.
Mutane ba za su taɓa daina magana a kanka ba ne. In yau ma aka haife ka sai an tofa. So mutane are like that, ba a iya mana. So kawai ka yi abin da ka san ya dace, ka yi ignoring maganan mutane. Bai kamata maganan mutane ya zo yana tasiri a rayuwanka ba. Wallahi za ka halaka ne, da wuri za ka tsufa. Wallahi.
Subhanallah.
To.
Kun ji da matasa, kun ji daga bakin Malama Halima. To Malama Halima, har yanzu dai ba mu kai da saki ba saboda muna son mu ji mu da mu koma can baya farko da kike jami'a. Da kike jami'a, kin taɓa jin tunda kika fara karatu, kin taɓa jin tunda ai da tun farko ba abin da kike ra'ayi ba kenan, kin taɓa ji kawai ba zan yi karatun nan ba, bari in bar shi kawai dai zan ringa zuwa dai aji, sai in dinga zuwa ina dawowa saboda dai, amma kin taɓa ji abin da nake ƙoƙarin faɗa kenan, kin ɗauki karatun da muhimmanci duk da ba shi kike ra'ayin shi ba?
Gaskiya na ɗauka da muhimmanci, saboda at first ko da aka samu admission ɗin ma ban san school ɗin da zan je ba. Kawai daddy ne ya ce min gashi kuma na zaɓa miki course kaza. So zan iya cewa ko bana ra'ayi, na yi ne domin shi, saboda idan na yi duk abin da na yi mai kyau, na fito da abu mai kyau, zai ji daɗi. So zan iya cewa dan shi na yi, na karanci abin da na karanta kuma har na fito na gama. And na san maybe ya ji daɗi and wannan ya sa ni ma gaskiya ina jin daɗi.
Masha Allah, ina ganin matasa masu cewa a'a, ni ba zan karanci abin da iyayena suke so ba, I follow what I want. Abin da nake nufi shine zan bi abin da nake so. Ya kamata ku goya ta A gurin Malama Halima, saboda ta karanci abin da ake so a gida. Sa'annan kuma ta zo tana yin abin da take ra'ayi.
To, kin ga na yi achieving abu, amma da maybe na ce ba zan bi abin da daddy ya ce ba, idan ma na karanta abin da na je nake ra'ayi, sai ki ga maybe ban ma kai inda nake a yanzu ba maybe, ko kuma ba zan samu dama in yi ni abin da nake so ba.
Abubuwan ma da
Na karanci abin da yake so, gashi yanzu I'm doing abin da nake so kuma da support ɗinsu.
Masha Allah. Saboda haka duk ko da ina ganin ya kika ɗauki yanda aka ɗauki karatu a ƙasanmu a yanzu nan, saboda wa'yansu na gani so da yawa za ki ga a misali wa'yansu matasa sun je sun tsaya a matakin sakandare ne kawai a rayuwansu, amma kuma za ki ga suna da baiwan ilimi, irin ilimin da ko wani ɗan jami'a wanda ya gama digiri ma ba zai iya kawo da su ba idan aka ce a zauna a yi wannan abu. Shin ya kike kallon karatu a ƙasanmu, yanda ya mahimmancin shi yake? Shin kina ganin ya kamata gwamnati ta fito ta yi wani abu akan karatun waɗanda suka tsaya a matakin sakandare amma suna da baiwa nasu na daban? Kin san a jami'a za ki ga ana koya mana, akwai irin wannan skills acquisition ɗin da ake yi, a je a koyi aikin hannu da sauransu. Waɗansu ko ba su koya ba, wani ma yana zama da ke zai iya karantan ki ya san menene, kowa da irin baiwan shi. Shin ya kike ganin gwamnati ya kamata ta fito ta taimaki mutane masu baiwa? Kina ganin akwai wani irin taimako da gwamnati za ta yi? In kuma babu, kina ganin matasan dun kansu akwai irin taimakon da su yi wa kansu?
To, idan ma maybe gwamnati bata fito ta taimake su ba, maybe a ce za a samu irin waɗannan mutanen, su za su iya using abin da suke yi su taimaki kansu ai. Saboda as long as maybe idan kana yi, wasu za su ce saboda ba taimako ne ba za su yi ba. Amma kai da kanka za ka iya taimakon kanka.
Tabbas.
Idan kana yi yau da gobe, yau da gobe, ai kawai wuyan a san ka ne ko kuma a san irin baiwan da kake da. Kin gane abin da nake nufi?
Na fahimta.
Kamar like idan kana tare da mutane haka, ko ba komai ai akwai wanda like ya san cewa ga abin da ka fi ƙwarewa a kai.
Irin baiwanka, eh.
So yes, idan maybe wani abu ya taso, zai iya neman ka akan gashi, ko kuma kai idan ka je inda like wannan abin naka zai yi aiki, zaka iya bayyana kanka.
Haka ne.
Amma most of mutane zan iya cewa ko tsoro ne ko ya ne ne, yes, Saboda za su ce to ai ban je school ba, kuma yawanci abin da ake fara in ma za a tambaye ka ne ko kana da digiri ko ka wani makaranta ka je da sauransu, which ba haka bane.
Suna ɓoye kansu sosai.
Akwai wanda ba su je school din ba ma, amma in kin ga abin da suke yi zai baki mamaki.
Masha Allah, kafin mu tafi lokaci ya hararo mu, Malama Halima, wani irin kira zaki yi wa gwamnati da al'umma gabaki ɗaya akan almajiranci da yake faruwa a al'umma mu? Kina ganin za a iya tsayar da wannan abubuwa? Sannan kuma talauci zai iya raguwa a ƙasar nan?
To, in dai da an yi haka gaskiya za a taimaka, amma ni a nawa inda so samu ne, ko da maybe ba za a iya stopping almajiranci ba, amma at least a yi shi kamar yadda ake boarding mana, kamar boarding school haka, a ce duk iyayen da zai kawo 'ya'yan shi almajiranci ya san cewa yes, yaron yana cikin kwanciyar hankali. Ba almajirancin da ake yi na yanzu ba, za a kawo su su yi karatu sai dai su fita su je suna bara, which ko almajirancin da ai ba haka ba ne. If possible, ni dai idan government ma za ta yi wani abu, kiran da zan ma gwamnati shine a duba lamarin almajirancin nan. Misali, a mai da shi kamar boarding school, a kawo yaro neman ilimi, amma yana da, kin san dai yadda boarding yake, abincin ku, suturan ku da sauransu, ba wani fita bara.
Eh, na sani. Makarantar kwana kenan, eh.
Yes. To I think gaskiya za a ɗan rage wasu abu gaskiya sosai, sosai.
Barna da abubuwa, eh, za a gyara wa'yansu abubuwa sosai. Malama Halima, lokacinmu ya ƙare. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu, kuma Ubangiji Allah ya ci gaba da taimakon ki da dafawa.
Amin, amin, Ya Rabbi,
Sa'annan mu ma za mu baki ƙarfin gwiwa da Allah kada ki bar wannan abin da kika fara.
Insha Allah.
To masu kallon mu, muna fatan kun ji daɗin kasancewa da mu tare da Malama Halima, kuma kun ilmantu tare da mu a shirin namu na Dandalin Matasa. Duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu. A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da ita kuma baƙuwar tamu Malama Halima Sani Lokoja, da kuma duka 'yan Kaftan TV, muke cewa da ku a huta lafiya, sai mun ƙara haɗuwa da ku. Ma'assalam.